على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. A satin da ya wuce mun yi bayani akan rukunin sujada da nutsuwa a cikin sujada, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan ɗaguwa daga sujada. Ɗaguwa daga sujada. Aljulusu bayna sajdatayn wa dumani na tufihi. Waɗannan rukunai ne guda biyu jere, zama tsakanin sujada guda biyu da nutsuwa cikin zama ɗin. Su ne na nawa kenan? To kun ga daga nan za ku gane kuskuren da kuke rashin zuwa da littafi. Kuna ganin kalma kalma ce, ga kalma kalma ta gagara riƙewa. Da kuna zuwa da littafi da sai ku dinga kiyaye inda ake. Mun kwana a sujjada, satin mu ɗaya kan maƙas a sujjada, ko mun ɗago? To yau za a ɗago insha Allah ta'ala. To shine nake cewa rukuni na nawa ne? As-sujud wa dumani na jufi wal julus baina sajdatayn wa dumani na tufihi. To karatun mu kenan insha Allah. Dukan mazhabobi sun haɗu kan wajabcin arrafu min as-sujudi, ɗaguwa daga sujada, sai dai saɓanin su kan zama ɗin ne. Hanafiya suna cewa zama tsakanin sujada biyu ba wajibi ba ne, in dai ka ɗago kanka to ka ba da haƙƙin wajibi, amma zama ba wajibi ba ne a nasu mazhabin. Amma duka sauran mazhabobi da waɗannan ukun da aka sani da sauran waɗanda suka indirasi sun haɗu kan saɓawa fahimtar Hanafiya wajabcin ɗagowa da kuma zama. Kuma wannan shine mafi rinjaye, ko ma a ce shine sahihi, domin shine abin da ya inganta daga manzon Allah a faɗarsa da aikinsa, babu wani akasi kan wannan. Shi ya zo a cikin Bukhari, shi ya zo a Muslim, shi ya zo a cikin Abu Awana, shi ya zo a Abu Dawuda daga Abu Huraira. Dogon hadisi wanda muka karanto a baya muke daddatsa shi. A cikinsa ma'aiki yake cewa summa yafrishu rijlaihi ko rijlahu al-yusra fa yaq'udu alaiha mutma'inna. Ya shimfiɗe kafarsa ta hagu ya zauna a kanta cikin nutsuwa, ya nutsu. Wannan ya wajabta. Da haka fatawar Hanafiya fatawa ce yasasshiya, ba ta da asali. Ya zo a cikin hadisu Rifa'at ibn Rafi'in, fa idza rafa'ata faq'ud ala fakhidika al-yusra. Idan ka dago daga sujada zauna akan cinyarka ta hagu. To sigar zaman kenan. Wa talabu fi tadawil zalika wa adami. To bayan samuwar haɗuwar su kan wajabcin zama, sai kuma saɓani ta su kan muddar zama. Hambaliya sai ta ce tsawaita zaman shine haddin wajibi. Dalilinsu disin al-Imam al-Bukhari, Imam Muslim, wanda suka rawaito daga Anas ibn Malik. Dogon hadisi ne wanda a ciki annabi yake cewa wa yaqudu baina sajdatayn hatta naqula qad wahima. Ma'aiki kan zo na tsakanin sujada biyu ya daɗe har mu dinga tunanin ko wahami ya same shi, ma'ana ya manci zaman sallah ne. Dan haka ya zauna hatta naqula qad wahim, muna zaton ma ko wahami ya same shi ne kai. A wata riwaya hatta ya kula nasu qad nasiya. Wasu sai sun ce ai suna zaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya mance sallah yake. Allah ga ta mana marhaban. Hatta naqula qad nasiya. To wannan shine. To dalilin ita Hanafiya kenan, Hanbaliya ma'azira, da suka ce rukuni ne da za a tsawaita shi. Amma Malikiya da Shafi'iyya sai suka ce rukuni ne wanda ba a tsawaitawa. Ta kasiri shine sunnarsa, muddin har an zo to liman ya dago ya zauna gwargwado sai ya koma sujada. Ba za a izinar hatta na kula qad nasiya ba.
Da haka limami ce zai zauna bayan ya ɗago daga sujada har ma musu dinga tunanin me ya samu liman. To su abun Hanabila haka ya kamata a yi. In liman ya ɗago daga sujada ya zaman sa ta zikirai, sai ma sun fara tunanin wai me ake nema, to sannan a tafi sujada saboda wannan hadisin. To amma Shafi'iya da Malikiya suka ce ko kaɗan takaita shi za a yi. Aka zauna kowace gaba ta ilimi ina ne, sai liman ya koma sujada. Wannan shine hadisin da jama'a suka ruwaita, duka malaman hadisi sun karɓa daga Anas ibn Malik, wanda shi ya karɓo wancan hatta ya kula nasu kaddan ya nasa ne hadisin, kuma shi ya ruwaito wace kana akhaffan nasi salatan fi tamami, ya fi mutane sauƙin sallah kuma tare da cikarta, cikin sauƙi yake sauƙi ta yi. Wannan zai nuna kana akhafun nasu salatan fi tamamin yana tabbata mana cewa wato wannan zaman da yayi hatta ya kulan nasu qad wahima ɗari'i ne ya faru nadiran, amma ba siga sallar manzon Allah bace wanda ya dan aiko yau da gobe, saboda ga sifarsa wadda mai ruwayar ya rawaito. Duk wani limami da yake takaita sallah to annabi ya fi shi takaita ta, sai dai kuma ta annabi ta fi tasa cika. To sai suka ce idan muka ɗau wannan a matsayin wancan hadisi ne musta'amali, wannan ma musta'amali, to za a samu tanakudi, domin wancan ya nuna tsawaita kuma wannan ya nuna a takaita, kuma marwacin ɗaya ne. Wannan na ɗaya kenan. Suka ce to ya za a yi da wancan hadisi wanda ya ce a haffan nasu ko a haffun nasu salatan? Suka ce to akwai hadisi na Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah na Huzaifa ibn al-Yaman. Wannan hadisi yana mana bayanin muddar wannan zama, shine yake cewa ma'aiki ya kasance kullu baina sajdatayn rabbi ghfirli rabbi ghfirli yukarriruha salasan, yana faɗar ta sau uku. In aka samu rabbi ghfirli sau uku shikenan an ba da haddin muddar zama. To an ce rabbi gifirli rabbi gifirli rabbi gifirli sau uku, ya za a samu lokacin da har mutane za su zaci ma ba sallah ake ba, tunda haddin da sahabbai suka gwada zamansa kenan a sallarsa maganiya. Ce to wancan hadisin ya za a da shi? Suka ce mai sauƙi ne, ai akwai ishara da ta zo an hadisin ta nuna ma'anar wancan na tsawaitawar ana bulbulin dare ne. To dama shi anasu ai hadimin annabi ne, yana tare da shi ko da yaushe. Kaga yana magana kan sallar annabi zai baka rahoton sallar annabi kowace shekararsa 10 tun da annabi ya shiga Madina shine hadimin manzon Allah. Ya ce annabi bai taɓa sa ƙafarsa a wani gu in ba ɗakin iyali ba da ba ne tsawon shekara 10, amma bai taɓa ce min afa fairan ba. Da haka shi Anasu zai baka rahoton sallar annabi ta ko'ina. Wannan sallah da ke waɗa yana tsawaita ta har a maddaci ko ya mance ma me yake ya ce. Sai Imam Malik suka ce sallar nafila ce ta dare, domin a cikin hadisin yana cewa shi Huzaifa idza qama min al-layli, a riwayar Huzaifa. To wannan zai tabbata cewa nafilar dare ce. To daga nau'o'in addu'o'in da ake bayyana sajdataini akwai alama gafirli warhamni wajbirni wahdini warzuqni. Amma a riwayar Abu Dawud wa afini maimakon wajbirni, wanda Tirmidhi da Nasa'i suka kawo a tasu riwaya. Wannan shine game da wato daguwa daga sujada da haddin zama da saɓanin malamai kansa. To ɗaguwar ya ake, ya ma'aiki ke ɗaguwar? To shine Bukhari da Muslim suka rawaito kaifiyar ɗaguwar. Kana yarfa'u ra'sahu min as-sujudi mukabbiran, idan zai ɗago da kabbara yake ɗaguwa gaba ɗaya, ya taro da kabbara har ya dire zaman da ita, baya gajarce ta yadda zai zama ta yanke kafin ya daidaita a zaune, ba kuma ya wato takaita kabbarar ta yadda zai zama har ya ɗago bai fara ta ba. Daga inda ya yunkura to da kabbara yake yunkurwa, kuma zai ja kabbarar har zamansa. To wannan ita ce siga ta ɗagowar ma'aiki daga sujada. Duk wanda yake son ya kwaikwaye ɗagowa irin ta annabi daga sujada, to daga sanda ya yunkura ya ɗau kabbara, Ya ɗago tare da kabbarar har zuwa zama. To insha Allah, kamar yadda malaman hadisi suka tabbata, wannan ita ce siga ta ɗagowar annabi daga wato ainihin sujjada. To sai dai shi mai sifar sallar ma'aiki wanda ga ta nan da ita na zo, sifatu salatin Albani a haƙiƙa, sifar sallar Albani, a nan ya ƙara wa kana yarfa'u yadayhi ma'a hadha takbir. An ta kan ɗaga hannu haka gun tafiya ruku'i, gun ɗagowa bayan kabbarar harama. To sai ce ma'aiki ya kasance yarfa'u yadayhi, yana ɗaga hannunsa ma'a hadha takbir, tare da wannan kabbarar ta ɗagowa daga sujjada. To a nan mahallin ƙwanƙwasa yake. Hakika ya inganta in zai tafi yana yi, in zai ɗago yana yi. Shi ko ba dole ba ne dan ya sha yin sallar biyu ba, wanda zai nuna zaka iya yi ba kai ba, in kuma kai kana da ƙarin lada na koyi, wanda kullum kiran da muke musu inda haka za su dinga faɗa, to sai a zauna lafiya. Ba a ce ka zo da bakon abu ba, domin mazhabobi an san sun yaɗu, kuma fahimta ce ta saba, ko ya riƙi nasa gefen. Da haka a ce ga fahimta ɗaya duniya dole ta bi, wannan ba zai yiwu ba. Shi ma annabi bai ce haka, tun daga hadisan nasa ma bai faɗi lafazi ɗaya ba, ko dai ya faɗi magana wadda za ta karɓi fassara daban-daban, ko ya ba wa wato al'umma hukunci daidai da yanayi. Kuma kowace kabila ta zo ta karɓi irin hadisanta daga gun ma'aiki ta tafi da shi. Kuma ana nan sai ka ga yanayi ya hukunta wancan hadisin in an aiki da shi za a haɗu da matsala, sai a ɗau wancan, sai a gane hikimar raba lafazin da ma'aiki ya dinga. To shine ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Allah baya abu ba dalili. Da fata ana ji. To sai ya ce wannan kabara in an ɗago daga zama a ɗaga hannu, daga sujada a ɗaga hannu. To sun mai da wannan littafi nasa shine gidigar da ka kowa ya saba wa za su saba mai, kuma a zo a tarjima da su cewa in ba a yi haka ba ba sallah. To a hamish ɗin littafin sai yake cewa rawahu Ahmad, ko da ke saboda isawa shi ba cewa rawahu ɗin, kawai sai a ce Ahmad Abu Dawud bi sanadin sahih. Kai ka kaddara waye, kai ka san waye ke magana, kawai Ahmad Abu Dawud yana ganin rawahun ya fi ƙarfin tsaya rubuta rawahu. Haka yake a duk inda ya tarijin ba, sai dai kai ka kaddara, amma shehin ya fi ƙarfin ya ayyana me yake nufi da Ahmad. Ahmad dan Hanbali in ya lamba ƙasa kawai sai ce Ahmad, wai Ahmad ya ruwaito, ai kai ka san wa yake magana. Allah ya mana luɗufi. To a hamish ɗin ne yake faɗa yake cewa Ahmad Abu Dawud da bisa najin sayi wa bi qala Ahmad, wannan ma ita ce fatawar Ahmad ɗin, yana nufin Ahmad dan Hanbali. Sannan ya kawo shahidi da bada'i'u na Ibn Taymiyyah a Ibn Qayyim al-Jawziyya a nan ciki. To wannan magana ta ɗaga hannu a lokacin zama ba haka take ba, ba haka take ba. Kar a zo a raba muku hankali ku matasa cewa ai salatul Albani ya zo an ce bi isnadin sahihin ko kaɗan. A ban tsawaita magana kai ba saboda larurar lokacinmu. Wato in kun kula matsalar nan ta sallah yadda muke tafiya cikin ta, in fada daga ta ita za mu yi. Kun ga ko ce nukuda nan da muke magana kan rukuni guda yau, gobe mu tashi kan wani rukunin, in za mu daka ta yadda abin yake, to ya kamata a ce har yanzu ba mu tsallako rukunin farko ba. To ai abin da yawa, shekaru kuma takaitattu ne, ya kamata mu dinga ɗan tafiya yadda dai za mu cimma wasu abubuwan a gaba. In muka samu mafi kifa shi kenan. Amma wannan magana ba haka take ba, domin Alhafiz Ibn Abdulbarri a cikin Alistizkar nasa da Fathul Maliki, sharhohi ne guda biyu da yawan Muwaɗɗa, ya yi bayani cikakke akan wannan ɗaga hannun bayan ɗagowa daga sujada. Hadisin Wa'ilu ne ɗan Hujuru, ya yi bayani mai tsayi wanda cikinsa akwai gamsuwa. Illa shi Albani kamar da ya saba, idan ya ga magana ta malamai wadda ba zai iya warware ta ba, sai ya batta a gefe, tunda ya gamsu da cewa mafi yawan ɗalibai ba karatu suke ba, sun fi son abu takaitacce. Amma Alhafiz bin Abdulbar ya yi mujalladi 20 ne. Wannan mas'alar kuma na ƙirga mata safi 61. To duk ɗalibi ne zai iya tsaya karanta shafi 61 don ya gano hukuncin ɗaga hannu? Ga wannan arabin sadara ya faɗa ya wuce, Ga littafi kuma dududinsa ga girmansa. To saboda haka ya dogara da wannan. To amma da misali cewa ya ra'ayinsa kawai ya wuce, to sai mu bar shi da ra'ayinsa da wanda ya ga zai. Amma inda duk ya faɗa sai kacce kacce da wanda bai yadda da wannan ba, ya aibata shi, ya bid'antar da shi, ya koya a kishi abin da yake kenan. Yace abin mamaki yanzu wannan sunna da ta tabbata daga manzon Allah, da malamai da jahilai da awamu an yi fatali da ita saboda magana wane da wane, sai ya jirwayi sai ya gaba, ya yadda fa dafi ne a gun mugun iri ya binne. Saboda duk wanda ya zo ya ga ya tuntube da wannan maganar zai ce to shi bari ya muraya wannan sunna da aka batta dan wane da wane, wane da wane ne, sai zo ya busa lafi zagi wane da wane. To abin da ya dinga kila haka muke masa raddi a ciki. Da ce wannan fahimtar mu ce ya girmama sauran fahimta ta malamai, na ruwan mu da shi. Wanda ya ga zai yi fa ni'ima, wanda ya ga ba zai fa ni'ima. Ai ba wani annabi bayan manzon Allah. Har yau akwai hadisin al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i daga Wa'il bin Hujri, summa qa'ada faftarasha rijlahu al-yusra, ma ake zauna ya shimfida kafarsa ta hagu. Wa qala lil arabi, wanda duka sigar yadda za a yi zaman kenan. Yace da balaraban kawai wanda ya sallah ɗin nan kamar da muka faɗa can baya, shine wa wanne ne? Khallad. Kuna da yawan mantuwa. Khallad ibn Rafi'i ya ce masa idza jalasta fajlis ala rijlika al-yusra, idan ka zauna ka zauna kan rijlika al-yusra, kafarka ta hagu. To wannan yana da tabbata mana cewa dai mahallin zama bayan dagowa daga sujada kafar hagu ne. Akwai hadisin Nasa'i da Baihaqi da Bukhari. Wataƙila masu sauraron ce kuma yau Bukhari ne zuwa ƙarshe, ba littafinsa shine a sahu, kuma shi marubucin shine a ƙadamu. In haka ne, amma asani da nasu waɗannan kuma a nan sun fi na Bukharin ƙarfi. Dalilin da yasa aka kai shi ƙarshe kenan. Ya ce wa kana yansibu rijlahu al-yumna wa yastaqbilu bi asabi'i hal qiblata, ƙari kan arjul yusra din. Bayan ya lankwashe kafarsa ta hagu ya zauna a kanta, to kuma yana lankwashe yatsun kafar yadda za su kalli alƙibla idan ya zauna din. Ba tsaye da su yake a tsininsu ba, ba lankwashe su yake a kan gadon bayansu ba, tankware su yake yadda za su lankwasa su kalli gabas. To shine sigar zama na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan ne al-Imam Malik da Shafi'i suke cewa wannan siga ta zama akan cinyar hagu da lankwashe yatsun kafar dama siga ce ta zaman tahiyar farko. Ita zaka ta yi a sallah har zaman tahiyar farko, amma idan ka zo zaman tahiyar ƙarshe to sunna a wannan at-tawarruk, sai ka zame kafar taka, kakka hau kan kafar taka, sai ka zauna kan mazaunanka, sai ka kuma lankwashe kafar, yatsun kafar kenan ta dama, sai su kalli gabas. A zaman tahiyar ƙarshe haka sunnar wannan zaman take, ya saba da wannan na farko. Wannan siga Bukhari ya rawaito ta ga Abu Humaydin As-Sa'idi a dogon hadisin da muke ta gutsurawa, wanda a ciki ke tafa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna, yana zama kan kafarsa wato ta hagu ya kafi yatsun ta dama a zaman farko. Idza jalasa fi rak'ati al-akhirati adama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. To kun ji daga inda suka ɗau wannan siga. To amma su Hanafiya da Hanbaliya sai suka ce ya furushu al-yusra wa yusibu al-yumna fi al-ula wal akhirah, da zaman ta farko da na biyu duka akan kafa ka zaka zauna kai. Wannan shine ra'ayin Hanabila, shine ra'ayin Hanafi, abin nan Hanaf, abin nan Hanafiya. Suna ganin cewa da zaman tayya farko da zaman tayya ta biyu dukan su ana yi ne kan kafa, ba batun zame ta a zauna akan mazaunai. Dalilin su shine hadisin Malik ya yi ilaƙi wanda makaranta a baya, sadda ke wasafta sallar ma'aiki alaihi salam, kawai sai ilaƙin zamansa kan kafarsa ta hagu bai rabe ba. Suka ce da akwai buƙatar janye kafa a lokacin tahiyyar ƙarshe, iftirashi an keɓance shi da tahiyyar farko ne, ya zama dole akan Wa'ilu a matsayinsa na mai koyarwa yi wannan bayani. Da bai ba sai ya nuna da sallar annabi ce zama akan kafa tahiyyar farko da tahiyya ta biyu. Wannan shine ra'ayin su Hanabila.
Da yawan Hanafi, abin nan Hanafiya. Amma Zahiriya, mutanen Dawudu Zahiri kenan, da Abul Qasim al-Khuraqi, sai suka ce sigar zaman ƙarshe ba ta Maliku bace, ba ta Shafi'i ba, kuma ba su ɗauta Abu Hanifa ba, su ɗauta Ahmad dan Hanbali ba. Sai suka zo da tasu, suka ce gata ko an yi alƙadama wani yusra bai fakhidhi wa saki kafar ta sata tsakanin cinya da ƙauri, kuma ya furishu qadamahu al-yumna, kafar ta dama ita ma idan ya soka ta hagu, ta dama ita kuma zai kwantar da ita a shimfiɗe, babu tun ya lankwashe yatsunta su kalli gabas. Su kuma tasu sigar kenan. Hadisin su kuwa shine na Muslim da Abdullahi dan Zubair a sifar tashahhudin ƙarshe na manzon, sai ce in kana yas'alu qadamahu al-yusra bayna fakhidhihi wa saqihi wa yafrushu qadamahu al-yumna, shimfiɗa kafar yake a wannan. Sai suka ce to wannan abun su ita ce a sahu, da haka ita suka ɗauka. Wannan su ne sigogi ukun, biyun can sanannu ne. Wannan mazhabi ne mundaris, kusan ba a santa ba. To amma Albani ya ƙara huɗu a cikin wannan littafin ya bata sami, sai ce a aya ciki akwai iqa'i, abi na 152, iqa'i, zaman gudu ko a coge kafafuwa a kansu, a aje ƙirjin kafafuwan a ƙas a haukan diddigen, kamar ka coge kafafuwanka ko za ka yi ɗage yadda mutum ke yanzu ɗage, to a zaune ya ɗage kafa sa zauna kanta. Wannan zaman ɗagen shi ma sunna ne daga sunna sallar ya dora su kan haka. Sannan sai ga mutum kawai dogogo ya kera kowa a sahu, wai a sifatu salatin nabi ya gani, sifar sallah ce da aka dina shi Albani ya zo ya raya ta iki'ai. To kal'ada dai mu duk inda muka ga abin da ya saba da sahihi, to za mu kawo shi don mu bayani. Ya kafa hujja da wakana yuqi ahyana, ya ma'aiki ya kasance na wato zaman ɗagi a wasu lokuta, yadda sama la aqaihi wasu kadamai, yana zama kan, yana kafe ƙirjin kafar sai zauna kan digadigansa. A hashiya sai ko a hamish sai ke cewa Muslim ya rawaito shi, Abu Awana ya rawaito shi, Abu Sheikh ya rawaito shi, Bayhaqi ya rawaito shi. A shafi na nawa nace? 152. Ana san kuna da shi a gidajen ku. Ai akwai da suka yi saranda sun zaci gaskiya ne. To abin da za na zo da shi don ku ga cewa ita gaskiya an bata sai bata. Kaga suwa suka dora su kan wannan hanya? Sai Ibnu Taymiyyah ne. Haka ne? To kuma gashi yanzu Ibnu Taymiyyah ma bai tsira ba. Usulubin da ya koya musu shi suka bi, ya zama da farmakin kansa. Dan da ya matsa gaba ya ce Ibnu Qayyim ya tafka kuskure, Ibnu Qayyim ya rabkana, Ibnu Qayyim nace da kyau ana feki fikeke, yace kai ka ga yan gaskiya feki fike ya aka yi ce feki fike, in koya maka abu kai mun, yace feki fikeke. To ita aka yi, yace wa qad sahabul Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn Qayyim ya tafka rabkanuwa. فقال بعد أن ذكر افتراشه صلى الله عليه وسلم بين السجدتين لم يحفظ عنه صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع جلسة غير هذه. Yace babu wata jalsa in banda wannan da aka faɗa. To anan fa yaduru kayfa yasihu hada wa qad jaliqa'u min hadith Ibn Abbas fi Sahih Muslim wa Abi Dawud wa Tirmidhi wa sahahu wa ghayruhum, unzur sahiha. Shi da kansa yana wato mai da kansa marji'i akan kin kansa. Wannan bayanai da ya faɗa a duba a sahiha na waye nasa ne, shi ya faɗa magana kuma yana karwar cewa a duba fa ya yarda da ita a sahiha. Ya manta cewa shi din ne sahihar, ya taimaka anan ya faɗi mai a sahihar ma, ko mai sahihar wani ne daban. Yana ƙarfafan magana da cewa a sahiha ya yarda da ita. Wannan rudi yayi yawa, illa da yake mu ba mu da gata sai mu haƙura. Amma da wani malami ne yayi wannan, waɗannan ƴan mantsananni kabanin nan wallahi sai sun mai da mushen alade ya fi shi kima. Amma fa abun jahilai yan uwansu. Haka hadisin Ibn Umar bi sanadin hasani inda al-Bayhaqi wa sahahu Ibn Hajar warwa Abu Ishaq al-Harbi fi Garib al-Hadisi juz'i na 5 shafi na 12 an Dawusin annahu ra'a Ibn Umar wa Ibn Abbas yaqiyani wa sanaduhu sahih wa rahimallahu al-Imam Maliki. Kuma anan saboda zai kafa hujja kan biyan buƙatar kansa har da wani tarahumi. Allah ya ji kan Imam Maliku har su kala ma minna min ahadin illa radda wa rudda alaihi.
Illa sahiba hadha al-qabr, babu wani cikin mafaci ya mayar shi ma an mayar mai in ba mai wannan kabari. To wannan sigar ni dai ya bincike na ban ganta ba, illa radda wa rudda alaihi ban ganta ba. Ya kamata su nuna a inda ta dan bai kamata dan gadara kai ne wani ka isa ka kasaita shikenan abin duk da gada maka faɗa. Ko Imam Malik ne akwai buƙatar a faɗi lafazin sa yadda ya faɗa, tunda dai ba kai ne mai magana ba, ta saki kake faɗa, baka da yancin faɗa ta yadda ka so. Mun san ta dai ta zo da lafuza kamar guda uku da suka saba, amma babu wannan a ciki. Wa ashara ila qabrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qad amila bi hadhihi sunnati jama'atu min as-sahabati wat tabi'in wa ghayrihim. To wannan kuma kai ka ce ya san girman kabarin. Shi Imamu Maliku da ya nuna mai kabarin ya san girman wannan kabarin, ba a harshe ba a zuciya ba ma ya taka ƙasar da takalmi. Gobe za mu yi tarihin sai Allah ya so a zawar Malam Abdulkadir Anwar dan da gwane ko a dan da gobe za mu yi tarihin sa. Kuma ba a littattafan mu zan ɗauko muku tarihin Imam Malik ba, su zan sa su yi bayanin sa. To su da kansu sun faɗa cewa saboda girmama kabarin nan da suke cewa hadid, in ka je yanzu ana an sa su suna nan da wasu mayafai na nifaƙa sun kikkifa aka suna an kaɗa alhazai da ƙafa da takalmi a ƙafarsu suna tsaye kan manzon Allah a cikin masallaci da takalma ƙafarsu, tsayuwar da suke ta gadara, kai da ka gansu ka san da gadara suke wannan tsayuwa. Ai ya wuce ma hira malam, zaki suke, zaki suke, ko gani suka kazo kana su lele magana su faɗa yana ji. Allah kuwa ce la tarfa aswatakum fawqa sautin nabi. Ba su ba ƴan abin tsine su a ba su karnukan Alu Sa'ud, sarakunan da suka isan ba waɗannan ba na yanzu na tatsuniya, wani Fahad, wani Abdulaziz, wani Faisal, tatsuniyar da bai wuce ba yanzu Bush ya ce kat ya shiga ban ɗaki cika ba ku da zawai, ko ba haka ba ne? Kafa ɗin yanzu da duwalu na Laraba aka haɗe, akwai wanda zai ƙasaita ta Abuja a Parliament su za su iya ba da wannan ƙasaita. Ya kantar ayaransa zai yi haji na farko suna kewa ɗakin Ka'aba, wasu suna ɗaura siddi a Bagadaza, ayari ne fa daga nan haccan, wasu suna azahar, wasu asar suke mashari in ya motsa duk duniyar motsa take gaba ɗaya da motsa wasu. Shi ya je gaban manzon Allah a masallacin Imam Maliku. Imam Maliku yana ba da karatu, sai wani yaron sai Imam Maliku su'ul adabi a hadiman ƴan mutan fada masu fushi da fushin wani, sai Abu Ja'far ya daka matsawa, baka san a gaban wa kake ba, yana nufin ya girmama Imam Maliku. Sai shi ma Imam Maliku ya masa tsawa cikin nutsuwa, shi kai baka san a gaban wa kake ba kake daga murya, waye Maliku ya ka daga murya a kansa a gaban Annabi? Kun ji shi yadda Maliku gida haka ya kamata zai ba da shahidi, ya ba da shahidi da shi Ibn Taymiyyah kawai shi zai dace. Amma za a magana kabarin manzo Allah, mutumin da ya rubuta da hannunsa, muna da littafin Tahzirus Sajid, yake roƙon mamlaka Ali Saud yana mata magiya ta rushe koriya kubba, ya rubuta ya bar wannan, yana nan a littafin Tahzirus Sajid, yana musu fadanci. In ka ji magiya da ya dinga kai ka ce wato Aljannatul Firdaus yake nema, yana roƙon su ne a rushe koriyar kubba rana da ruwa su daki annabi. Yana nan ana kawo muku ko har bakin naja. Amma yanzu wannan shine wanda kalma in ka kuskure kai ta a kansa, insha Allah yanzu zaka ji sunanka a Freedom, a rediyon Kano, a Pyramid, ana wasafta ka da ɗan bid'a ɗan wuta, saboda ka taɓa malamin sunna. Shi ko Imam Maliku gashi su suka faɗa a littafansu, ba wai a gaban annabi ba sallallahu alaihi wasallama, yadda suke taka annabi da takalma, a zo gaban annabi a tsaya su daka wa Alhaji tsawa, su nuna annabin su ce hadidu la yadurru wala yanfa'u. Gaba ɗayan cikin birnin Madina Imam Maliku bai taɓa hawa doki a kai ba. Shekararsa mutawassiɗar magana shekararsa 85 ya rasu a wannan tsufan a ƙasa yake yawo duk zafin ranar Madina. Unguwar ma'aiki kuwa Ranuna sunan unguwar ke, bai taɓa sa takalmi ba. Daga inda ya shigo kewayen unguwar wannan zai cire takalmansa duk zafin da ake. Amma su har cikin kabarin, har gaban annabi suke taka shi.
Kuma yanzu zo suna magana Imam Malik ya nuna kabarin manzo Allah, ai ba gani. Eh, babu ya aji akan ziyarar ma'aiki a mudawwana, amma cewa suka duk wanda ya ziyarci ma'aiki fasiki ne, ba zai ƙasar ba, ziyara ce ta fusuci ta saban Allah, ba zai ƙasar ba. Hukuncin su ɗaya da ɓarawo, hukuncin su ɗaya da gudajjen bawa, hukuncin su ɗaya da ɗan dakon giya wanda ya tafi ziyarar manzon Allah. Ibnu Taymiyyah rubuta wannan ya bari. Kuma ai magana sunna a ce wai wannan shi ya zo jaddada sunna, wannan bai bi shi ba ma ya raina ma'aiki, yana faɗa da manzon Allah. Gashi kuma Imam Malik abin da ya bari a babin da ya aje a cikin mudawwana tasa. Su aka magana ta ɓatar rai da na ga ya ka Imam Malik a wannan shiriri ta. Ya da Imam Malik da wannan. To, a dai gurguje ba wannan ne maudu'in mu ba. Yana magana iqa'i ne. Na kawo ta dan saboda wa ma shahidina illa bima alimna. Mu kawo gashi littafin ga magana. Yana magana iqa'i. To ai gangace ko mu har littafai an san ɗauka. Yan gyara gaba. Eh, irin su Muhammad Sadiq Manshawi, manyan dakarun Shehu Albani. Har an ɗauka an rubuta littafi, sunan ma littafin Akhta'ul Musalli. Kai daga sunan ka san ba a tarbiyyar wannan zuciya ba. Kai masa wani suna mai daɗi ma. Ka dubi musallina gaba ɗaya ka jefe su da wannan. Ko ka ce nasihatul lil musallina ko nasihatul musallina ko wani abu ko islahatul musallina. Ta faɗo wata kalma mana, amma ka tashi akhta'u wai kai ga tsarkakakki. Kowace sallah nan mazhabobi ya bi gaba gaba ya ruguza. Duk abin da ya saba shi Albani ce hada hada hada, ba wani magana zabanin fahimta. To a ciki yake cewa yuhdu kasiru min al-musallina fil jalsati bayna sajdatayn wal marwiyu thabitu anhu sallallahu alaihi wasallam fi tilka sajda wada'ani. Al-awwalu kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaftarishu rijlahu al-yusra zuwa ƙarshe. Wannan mun san shi, mun yarda da shi. Wasani fa kana ayanan yuqi, ban mu yarda da wannan magana banza ce. Da ɗan da uban duka ga ufa ɗalibu ne waɗannan. Duk wanda ya duba mu aje namu littafin mu duba nasu ma, dan gashi ai kun gani sai da ya fara tauna tsakuwa ya ɗauko malamin su Ibnu Qayyim, saboda farko wanda ya fara saba musu kan wannan ra'ayin na iqa'i a cikin nau'in zama Ibn al-Qayyim, sai aka fara da shi, aka rafke shi shi ma aka ce rahimahullahu sa'a ya tabkara Kano ya karɓi gyara. To ai kamata dini tudan ya fata fata da Ibn al-Qayyim din, tare da kuma Ibn al-Qayyim din ya fi shi gaskiya. To ga Shaukani Muhammad ibn Ali cikin nan labarin sifar sallar annabi ya rushe duk wannan hadisai na iqa'i. Nayin nan na yi ne magani rabawa da Albani iqa'i iri biyu ne, akwai iqa'ul kalbi, zaman dage irin nakari, akwai kuma wanda ba na irin nakari ba shine ya inganta, duk ba su inganta ba. Ku gaya wa kowa, kuma Albaniyawa su ji ba su inganta ba. Wannan shirme ne Albaniya rubuta a sifatu salatin nabi, kuma wanda cewa zafi magana ce ta hujja. Ya busa lazbika ya ɗauko sifatu salatin nabi kawo zance na ya warware shi. Shaka ake magana. Amma za ka ce kawai na taɓa shi malamin sunna, na taɓa malamin sunna. Sunna ba ta da wani malami illa manzon Allah. Duk wanda ya fika quality a hujja ya fika kusa da ma'aiki. Babu wani batun ni baki ne ko yaro ne kankani. To in ta nan za a koma ma alhamdulillah in ana gada musulunci na gada. Shi kuma shehin fa. An hana shi, an hana yi. Wancan hadisi da ya kawo na iqa'i kana wanda Muslim ya kawo mansuhi ne. Kuma hadisi ne a cikin Bukhari. Yayi fatawa da su a cikin Muslim nake son ci. Akwai hadisin iftirashi a Muslim wanda Abdullahi bin Mas'ud ma fatawa yake da shi. Me yasa ya soki iftirashin gashi a Muslim? Akwai hadisin jera sahu da liman a layi ɗaya. Eh, akwai bai haƙi da ya kawo hadisin. Kuma ya ce sahihi ne. Me yasa ya raddin hadisin? Akwai hadisin wannan mushabaka ya suke ce mata wadda muka kawo a nan. Da Allah Ku bani ita mana ta ɗibiki wanda ce a haɗe hannu a goya a cinya a sujada. Eh? Da yawa irin waɗannan da haka dan kaga mas'ala kawai a Muslim, malamai sun gama bayani kanta tun kan Muslim ɗin, baka da wata ta cewa illa ka bi su. Imamu Maliku da ya hana iqa'i a sallah, shi da Muslim wa riga wani? Eh? A gun almajiran almajiran Imamu Maliku ya karatu, shi ta taɓa kunnen Imamu Maliku ne a hadisi. Kuma zan muku bayani gobe, duk wani malamin hadisi da yake cewa Muslim ko Bukhari sun fi Muwaɗɗa siha, ta asubanci ne sa ya faɗa. Babu wani littafi a doron ƙasa da ya kai Muwaɗɗa siha. Ba kuma saboda ina ba Maliki ba hujja zan faɗa. Babu wani littafi da ya kai Muwaɗɗa siha, dukkan su waɗannan daga daurin Imam Maliku suka tsotsa, kuma ba su wuce ba su kai shi ba balle su wuce shi da lafazin bakin su. An ji wannan rabawa dai ba zai fidda shi ba, dan malamai ba su raba ba. In akwai inda malamai suka raba ya kawo iqa'i baina sajdatayn, ina suka raba? Ba ruwaito mai hadisin aka ba na imani da girman sa ba haifo shi aka yi da hadisin ba ko yayi ko haifo shi aka da shi. To wanda suka ruwaito din ya karɓa a hannunsu su ba su raba ba, da waye jingina ya raba? Akwai riwayar Abu Dawud, akwai ta Nisa'i, akwai ta Ibn Majah, hadisin Abdurrahman ibn Shibli wanda ya ce na Rasulullahi anil iqa'i bi sifatin mutlaqa, annabi ya hana zaman dagi a sallah, wanda shi Albani ya lissafa shi a cikin sunnoni, annabi ya hana dan kaji. Akwai hadisin Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, a cikin sa annabi ya ce la tuqi baina sajdatayn, kakka yi zaman dagi a tsakanin sujada biyu. Akwai ciki hadisin Ibn Majah riwaya daga Anas, hadisin Bayhaqi riwaya daga Jabir dan Samura, ma'aziratan Jabir dan Samurata ya ce na ha anil iqa'i wa tawarruki, annabi ya hana zaman dagi. Alaji a wani lafazi anil iqa'i fi salati. Fadin Ibn Abbas ga Dawusu, wanda na san ƙarshen ta nan za su koma, yake kamanta mai Ibn Abbas ya ce da Dawusu, ai da yake faɗa wannan bai ga magana Ibn Abbas ba ne, ya ga almajirinsa Dawusu ya je tambaye shi kan iqa'i, sai ce huwa sunnatu nabiyikum, zaman dage sunna annabin ku ce. Ka manta kaulin Ikrima, ina ka kai magana Ikrima? Yace sami'tu Ibn Abbas yaqulu al-iqa'u fi salati sunna, zaman dage a sallah sunna ne. Ina ka kaita? Kuma an kawo ta a Tamhid sharhin Muwadda ta Malikiya. To ga su in kawo kanka kawo waɗannan maganganu, ai ba dalili cikin su ga shi Shehu Albani, balle zama hujja ga mabiyan Shehu Albani. An ji dalili. Idan aka koma magana iqa'i wadda Ibn Abbas ya yi bayaninta, zaman ɗage wanda Ibn Abbas ya yi bayaninsa a sallah, to lafazin zai raba rigima. Ba magana ke kan wato julus ba baina sajadatayn, yana magana kan sujudi ne. Iqa'i a sujjada Ibn Abbas yake magana. A duba cikin wato Fathul Maliki juz'i na 2 shafi na 152, Fathul Malik sharhin Muwatta Malik na Ibn Abdul Barri shafi na 152 juz'i na 2, ga abin da ya ce Ibn Abdul Barri ya ce akhbarana Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا محمد بن بكر قال حدثنا أبو داود قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا الحجاج بن محمد عن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع طاووسا يقول. أبو الزبير ياجي طاووس شيني من حديثي ko الماجر عبد الله بن عباس. قلنا لابن عباس، من شد عبد الله بن عباس الإقعاء على القدمين في السجود، bai kuncin yin al-iqa'u. To amma kun da inda ragon tarabu sai ce fi sujudi, a sujada. Kala hiya sunnatu, bice sunna ce. To kun ji yanda zancen yake. Mu muna magana kan zama ne, ka duba kuma zaka gani ba maganar sujada shi Albani ka iqa ba, a wajen zama baina sajadatayn ya kawo shi. To dan haka ko wannan abu ne da malamai suka fushe shi, shi Albani bai isa ya shigo da shi cikin sahu ba. Ko ba ji? Domin ba zai shigo da shi ba sai da hujja. To inda hujja kawo. Kala kullu Inna lanarahu jafa'an bil rajuli, ai muna ganin sa wannan yin shi kansa a sajjada zaman iqa'i, mutum ya takure har ya zama mazaunansa suna taba abin da diga-digansa. Yace muna ganin sa wato musulami. Sai Ibn Abbas ya ce wa sunnatu nabiyika, sunna annabinka ce, annabinka yana yi. To shi ma wannan din kakka ɗau rawar kan yi. Malamai da dalili yasa ba su sa shi a cikin lissafin nau'in sujada annabi ba, saboda hadisin Abdullahi bin Umar wanda yana nan a Nasbur Raya na Zaila juz'i na 1 shafi na 373, wanda ya nasabta shi ga Ibn Hibban. An ji ko Ibn Abdul Barri shi kuma ya ce ya kawo wannan hadisi lafazi, amma Abdullahi bin Umar faqad saha annahu lam yakun yu'i illa bi ajli annahu kana yashtaki. Nan zama ce da ita daban take tafiya, tambayoyin da hankali zai da yawa, kaga ba za ka auna shari'a da hankali ba sai ka bata. Haka sai da Ali karamallahu wajhahu ya ce da hankali za mu auna shari'a sai mu ce a shafi kasan hufi shine wajibi ba saman sa ba. Ba shari'a ta ce ba ruwanta da dimma da kolan da katako yi sallah da shi, ita ya kurar da take saman hufin ta damu da ita. Inji shari'a. Aka san da Imam Ja'far Sadiq ya tafi gurin Abu Hanifa, ya ce na samu labari an ce kana sauya fatawoyi na ma'aiki. Yace wane ne ni? Wane ne Nu'manu? Yace haka nake zaton maka. Da al-Imam Abu Hanifa ya dinga jero masaloli irin waɗannan, sai da al-Imam Ja'far Sadiq ya bugi ƙirjin sai ya ishe ka haka. Yace wanne ne yafi najasa, fitsari ko maniyi? Yace fitsari. Yace to da za mu sauya shari'a sai mu ce idan fitsari ya fita ai wanka, in mani ya fita ai tsarki. Amma ji shari'a su ce wannan mafi najasar tsarki za a yi, wannan da bai kai shi ba najasar wasu ma sun ce ɗahiri ne, shi za a yi wa wanka, shi ne alhadasul akbar, babban kari, wancan ƙarami ne. Haka ya dinga jero masa sai da yake ya ishe ka haka, haka nake zaton ma. Yace waye ni in canja wa Allah? To saboda haka wannan yana daga irin matsalolin da yanzu muke ta rigima da su akai, sun cuci al'umma. Daga sadda kace da mutum wai ya auna shari'a da hankali, an faɗi wata martaba ta ma'aiki ya kalle ta da hankali, shi din banza zai auna ma'aiki da hankalinsa, waye shi? Sadda aka yi annabi ba a yi hankalin ba, balle ya auna shi da hankali. Da fata an ji wannan. To saboda haka wato a gafarce ni wallahi na dan wato matsalar matsara ita ta ɗauke ni, amma ba a cikin karatun wannan bayanan suke ba. To shi dai abin da yake faɗa a nan, abin da ya kawo shi ya limamu Ibn Hajar ɗin, ba Ibn Hajar ba, Jumari cikin takharijin Bidaya wan Nihaya. Kuma daga baya ma sai na ga magana a kusa da ka zan sauya muku marji'in ta saboda tafi muku sauƙin dubawa. Ku duba Subulus Salam sharhin Bulugul Maram ma ya kawo a ciki. Idan wataƙila duk kuna da wannan, in kun duba ta za ku gani ya kawo ta. Yace qala al-Baihaqi, yana bayanin hadisin tarik din, ya tamil an yakuna al-muradu bit tarik al-isharatu biha la takriru harakatiha. Zai iya yiwa ya karɓi ma'anar wannan yuharriku asbi'ahu yad'u biha, yuharrikuha yad'u biha, ya zama ma'anar wato ishara sadda za a zo ashhadu an la ilaha illallah, an so dan daga yatsan sama haka. To zai iya yiwa ma'anar wannan dagawar ce yuharrikuha yad'u biha din, ba takrarin ita wato motsa hannun a ta motsa yatsan ba. In ji shi baya marwacin hadisi, ɗayan marwaitan hadisin fa yakunu muwafiqan li riwayat Ibn Zubair. Yace to in aka haka ma shikenan ba saɓani tsakanin hadisin da hadisin Abdullahi ibn Zubair da Nawa'il dan Hujr. An ji ko? To wannan hadisi na Abdullahi bin Zubair, mafiyan malaman hadisi sun tafi kan siharsa, kamar al-Imam an-Nawawi daga malaman Shafi'iyya. A duba cikin Majmu' juz'i na 3 shafi na 434 ya saki linzami na bayani na ilimi, wanda shi Albani yake nuna wai kadahi da tahakkumi suka yi. Wannan ba tahakkumi ba ne. Shi yasa na so in samu marji'in tahakkumi. Ai zaka ce malamai sun yi wa annabi gatsi, lalle ka faɗi waye ya gatsan nan dan mu taya ka maganin sa. To ka ce malamai sun wa annabi gatsi, annabi wasa ne?
Dan kawai sun saba da fahimtar gaci an annabi gatsi ko annabi Albani dai. Ai in dai annabin aka yi wa gatsi, shi ma ba ya faɗa, bai faɗi wanda ya gatsan ba, ya faɗi gun da aka yi gatsan. Dan wallahi muka duba muka gani, daga ranar mun gama da wannan malamin, ba mu ba shi. Ko ba haka ba ne?
Ai haka ne.
Ibnu Qudama cikin malaman Hanbaliya cikin Muguni ya kawo juz'i na 1 shafi na 524. Su kuma Malikiya sun tafi kan haɗe hadisin, a yi amfani da harakatul yadi ɗin kuma a yi amfani da wato rashin motsa yatsa ɗin. To bari mu wuce maganar motsa yatsa, mu bata iya nan don mu samu karatun ya dinga tafiya a nan saboda ma'aiki. Daga cikin abin da suke faɗa a maganar zama, la yajuzu al-i'timadu ala al-yadi, bai halatta ba in dai ba da uzuri ba dogaro bisa hannu. Galiban mata sun fi irin wannan, matan kuma galiban tsofaffi, sai kaga an kashin gida kan hannu an dogara yayin zaman tahiyar. Hadisi yana nan abai haɗi da hakimu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan huwa jalisun ya'tamidu ala yadihi, yayi sanda da hannunsa haka a zaman tahiya. Ko da kimanin kowane zama ne ba ma na tahiya ba. Sai manzo Allah ya ce inna salatul Yahudi, ya ce wannan sallah duk wanda ya taba da dalili ba to tabbata yayi sallah irin ta Yahudu. A riwayar Imam Ahmad kuma, inna ma hiya jalsatul ladina yu'azzabuna, wannan zama duk wanda ke yin sa to dan wuta ne. Allah ka kare mu. A riwayar Abdurrazzaq, hiya qa'adatul maghdubi alaihim, zama ne wanda Allah ya fushi da su. Kun ga dai Yahudu din kenan, dama kaskara ba gari maghdubi alaihim Yahudu kenan, wala dallina Nasara. Wanda ke na ji wani malami a yan asunna yana cewa ba wani duk maghdubi alaihim wala dallina abu ɗaya ne, ba haka ba ne. Bai san tafsirin Qur'ani bil Qur'ani ba ne, amma in Allah ya so yarda za mu samu gaba mu sa fassarar Alqur'ani. Abin da ya rage kenan. Amin insha Allah. Amin. Amin. An fahimta? To sannan hani da ishara da hannun hagu ya zo a hadisin Ibnu Abi Shayba da Nasa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga rajulan yad'u bi asbi'aihi, ya yaka da yatsun duka biyu a sallah. Ma ki gan shi fa kala ce ahid, ɗayanta ɗayanta da yatsa ɗaya za a nuna. Da wace riwaya, innamallahu ilahun wahid fa ashir bi asbu'in wahida, Ubangiji ɗaya kake ishara gare shi, da ka nuna da yatsa ɗaya. A riwayar Asimu daga Abu Qudama, kana sallallahu alaihi wasallama rafa'a sababatahu wa hannaha shay'an yasiran. Wato idan zai faɗa ashhadu an la ilaha illallah ka ɗaga yatsan saka a wannan riwayar. Kuma lokacin ma'aiki yakan ɗan tankwara yatsan kaɗan haka, ba cewa kullum ba ne, yakan tankwara saboda shi shehin a nan mujaddadin hadisi na karninsa, shehun Albaniya, da ya ce wannan ma na bi inganta ba, to ko kaɗan faɗa yi. Abin da ya sa saboda lokaci, ni dai na tabbatawa cewa ya inganta wahannaha, ya ɗan tankware ta kaɗan. Wanda yayi yayi koyi da annabi, wanda miƙar da yatsan zaken yayi koyi da annabi. Kar ka ga a cikin sifatu salatin nabi wa annaha hadisi ya da ifi, ka zo ka farwa mutum mai wanda ya lankwashe yatsa, amma kada ya zama kantarewa mai yawa. Shay'an yasirar aka ce. To in dai shay'an yasiran ne, to duk rigimar da ta taso zan yi belinka. An yi to mu ƙyale wannan, mu tafi wajen ita tahiyar. Mun gama bayani kan zamanta, sai aikin zaman shine karatun tahiya. Sun saba a wajen tahiya, sun saba a muddar zaman tahiya. Mazhabin Imamu Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, zaman tahiya sunna ne. Ina nufin zaman farko, waɗannan uku sun haɗu kai. Amma al'imamu Ahmad ya tafi kan cewa duka zaman gaba ɗaya ma wajibi ne, duka biyu, da na farko da na biyu wajibi ne. Amma al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbali sai suka saba kuma da al'imamu Abu Hanifa da Imam Malik a zaman ƙarshe. Kuna gane zancen? Sun haɗu kan zaman tsakiya su uku, amma wato al'imamu Shafi'i ya waro an yi balance, sun zama ya zama tare da Ahmad ɗan Hanbali a matsalar zaman ƙarshe, su kuma Sun koma kan aqidar sunnan dai sun zauna kai. Da aka biyu sun tafi kan cewa zaman ƙarshen ma sunna ne, da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik. Biyu sun tafi kan cewa wajibi ne, da al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu jami'an. Ana bibo gwargwadon zaman da Imam Malik ya togaci ya ce wajibi ne, shi ya saba da Imam Abu Hanifa. Dan lokacin da zaka ce assalamu alaikum shikenan, wa rahmatullah ma shi a gunsa ba wajibi ba ne wannan zaman, dan ita wa rahmatullah ba wajibi bace a gunsa, sunna ce. Daga na to assalamu alaikum ka fita daga sallah, zaka yi ƙara saura rahmatullah a tsaye a malikiya kai daidai, sai dai kawai a ce ka bar sunna ka rasa ladan sunna, amma baka da laifi ko bacin sallah, saboda ba wajibi ba ne a malikiya. To amma shi agun Abu Hanifa gaba ɗayan zaman ma har wanda za a aukar da sallama a ciki wajibi ba ne. Daga agun Abu Hanifa ko a tsaye kai sallama ta yi, kana gama tahiya shikenan, ka kusa kana ɗagowa ma kana a zaune shikenan, an gama sallah a lokacin. Wato wancan hadisi na taliluwa a taslimu to tarima ta Kabiru ya masa dajiya ta ilimi, sai ya ɗauko hadisin Rifa'a ibn Rafi'in sai ya kafa, idza fa'alta zalika faqad tammat salatuka. Da ka magana ta kare. Da fata an ji wannan. To shi al-Imam Malik kun ji a gonsa kenan. Da haka za mu iya ɗauka fatawa biyu ce da shi kan zaman ƙarshe. Mafi yawan zaman sadda kake attahiyatu lillahi zuwa ƙarshe, wannan zaman da tahiyyar sunna ne. Sadda kake addu'o'i na bayan tahiyya sunna ne. Sadda kake salati ga ma'aiki sunna ne. Amma daga sadda kai yunkuri zaka ce assalamu alaikum, to zaman wajibi ne. Saboda duk abin da wajibi ba zai auku ba sai a cikin sa yin sa wajibi ne. Wannan ce kaidan malaman usul. To yin sallaman nan sharadi ne ta zama a zaune, dan haka zaman ya zama wajibi. Tunda yin sallama wajibi ne a gunsa. Shi ko Abu Hanifa yin sallama sunna ne, da haka zaman sallaman ma sunna ne. A gun Imamu Shafi'i da tahiyar ƙarshe da salati ga annabi da sallama duka wajibi ne, da haka zaman ma wajibi ne. A gun Imamu Ahmad Hanbali shi ma haka ne, da haka zaman wajibi ne. Kun ji yadda suka karkasu, kowanne dalilai dogara da su ƙarara, ba wanda ya kirkira daga ƙashin kansa ni ne Ahmad dan Hanbali ga yadda nake so a yi min, ko ni ne Maliku dan Anas ga yadda nake so. Balle a yau ka zo ka yi musu raddi ka ce a daina bin su, ka yi ka zo da hadisi. Dalilin Hanbaliya kan cewa tashahhudi na farko wajibi ne, zama dansa wajibi ne, hadisin Abu Dawuda na Rifa'atu ibn Rafi'in a riwayar Abu Dawuda fa amma fa iza jalasta fi wasdi salati fadma in wa frish fakhizaka thumma tashahhad. Ce to ga lafazin tashahhad, in ka zauna a zaman tsakiya to ka nutsu ka shimfiɗe kafarka ka zauna kai tahiya. Ce to wannan lafazi ya wajabta tahiya. Dalilin Imam Ahmad kenan na wajabta tahiya a dukkan zama guda biyu, dalilin farko. Dalilin sa na biyu hadisin Daraqutni, wanda Daraqutni ce isnaduhu sahihun, isnadin hadisin sahihi ne, daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahhudu, kafin a wajabta mana yin tashahhudi muna cewa, wato tashahhudi an san dai tashahhudi ko tahiyya kenan, shine assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'ila, haka muke faɗa da. Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce la taqulu haka da walakin qulu, ku ce attahiyatu lillahi zuwa ƙarshen hadisi. Kowa ya san hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan shine dalilin Ahmad dan Hanbali na biyu. Har dalilin sa na uku hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tashahuda kaffi baina kaffihi. Annabi ya koya min karatun tahiyya, tafin hannuna cikin tafukansa biyu yana riƙe da hannuna, sai ya koya masa attahiyatu li kama yu'allimuni as-surata min al-Qur'an, yadda yake koya min surata al-Qur'ani harafi harafi, yana faɗa ina faɗa, haka ya koya min tahiyya, hannuna cikin hannayensa biyu riƙe ya koya min ita. To saboda haka al-Imam Muhammad bin Hanbal ya ce waɗannan dalilai su muka dogara da su muka ce tahiyya ta farko da ta biyu wajibi ne. Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya akan zaman farko a nan suka haɗu su huɗu in ba kuma su uku in ba kuma ta ba. Dan ka kuji na kawo Shafi ku ce a tahiyar farko tare ke da Malikiya, Abinda suke cewa ba wajibi ba ne. Dalilin su ma hadisin nan da yake cikin Bukhari da Muslim, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abin da yake kama da sahu, dan mu a gonmu a tamu tarbiya annabi baya rafkanuwa. Yayi abu mai kama da ita dan ya ba da mafita. Yayin da yayi wannan, me yayi? Jabarahu bis sujudi. Da aka tuna masa bai tahiya ba, aka mai tasbihi, ko da yake tafi ma suka yi, kamar da ya zo a riwaya, da ya gama ya ce a dinga tasbihi, mata su tafi. Da ya gama sai ya sujada. Suka ce dalla ala adamil wujubi, rashin yin, wato rashin maimaita raka'a ya nuna ba wajibi ba ne, domin alwajibu la yujbaru bis sujudi. In dai abin zama dole ne a raka'a, to in ba shi ba raka'a sai an sake ta. Wannan na ɗaya kenan. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud kuwa wanda yake faɗa qabala an yufarada, suka ci to ya za mu ɗauke shi a muƙabilin hadisin da Ibn Uyayna kaɗai ne ya rawaito shi, dukan sauran hanyoyin babu wannan daɗi. Sai ta nuna alal aƙalli yufrada ɗin nan ai tawilin ta, saboda hadisin da ya zo da ita wato hadisi ne a haƙiƙar shizuzi shazi. To kun ji inda shazi yake na haƙiƙa, wanda malamai suka tabbatar ba wanda Shehu Albani ya tabbatar ba. Yanzu da suka ce shazi ne, duniya kam in ta haɗu sai ta ga shazin ne. An fahimta? Ba wani ɗan kuci ku bani ba, ɗan cikon cokali kamar ni. Isassun da za su zauna za su ga shazin ne. To amma maganar da Shehu Albani zai faɗa, da ma cikon gari ya bi ta gaba haka take ba, ya kuma da malaman za su zauna kanta, ya kuke zato? An ji ko? Saka ce to lafazin furiba ai ba ko ina ke shirya zuwa bisa wajabci ba. Akwai furiba mai ma'anar wajabcin sunna, akwai furiba mai ma'anar wajabci, kamar da ya zo a riwayar wanka gusul juma'a ci fardun, aka ce wankan juma'a farilla ne, aka ce ai ba farilla bace ta wajabci, farilla ce ta sunna. Ana cewa abu wajibi wajabcin sunna, ana cewa farilla farillar sunna ba farillar wajabci ba. Wannan na biyu kenan. Suka ce da haka kabila an yi furaba, wannan yana nuna za a iya fassara ta da farilla ta sunna mai ma'anar ƙarfafawa. Na biyu, ba ma'aiki ba ne ibtida ya koya musu jiye suna faɗar wani abu wanda ba a faɗarsa, gyara ya musu zai ba su wani abu a madadinsa, wanda zai da tabbata wajibi ba ne. Cewa suke assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. Sai ma ake ce musu ai Allahu shine salamu din. Daga ba za ku faɗa haka ba. In dai kuna sha'awar wani abu da za ku faɗa na girmama Allah da tasbihi, to ku ci a can ya to azzaka. Suka ce to wannan sai da tabbata ba wajibi ba ne, an koya musu abin da ya dace ne a yi. An fuskanci wannan? Wannan yana daga cikin dalilai. Har yau dalilin su Shafi'iyya a Hanafiya da Malikiya kan cewa shi ma na ƙarshen ba wajibi ba ne. Ana jin wani? To suka ce kiyasi ne kan zaman tahiyyar farko. Ai ga zaman tahiyyar farko annabi ya manta shi a sallah, aka tuna masa sai ya sujada, ya nuna ba dole sai an yi ba. Suka ce to ba abin da ya raba na farkon nan da na biyu, domin ne idan da mutum zai manta karatun tahiyya a zaman ƙarshe, ya manta karatun tahiyya a zaman ƙarshe, ya tuna bayan ya fita daga sallah, abin da zai kawai sujada ce. Saboda haka annabi suka ce in wani zo da wani hukunci daban ya ce sai an sake raka'a, sai a ce ma a ina ka gani, balle kuma ya ce ba sallah. Ka ce abin da bai kai ga a sake raka'a dansa ba, abin da bai kai ga ya ɓata sallah a rashinsa ba, to wannan abu bai taɓa zama wajibi ba, ya zama sunna kenan. Suka ce to saboda haka su a gunsu da attahiyatu ta farko da attahiyatu ta biyu dukansu sunna ne ba wajibi ba. Ana jin wannan ko? Dalili na biyu, al-Imam Malik yake cewa ku faɗa min a sallah wani karatu wanda yin sa wajibi ne amma an samu saɓani a lafazinsa. To ya fi ba duniya aiki a nan. Da Shafi'awa masu da'awar wajabcin, da Hanabila masu da'awar wajabcin, wanda wato tare da ihtirami har da Shehu Abdul Qadir cikin su dan gashi arkanu ya kawo. To shi kuma Imam Malik yana cewa a gaya min wani aiki da za a karanta a sallah wanda karanta shi wajibi ne amma lafazansa suka saba. Za ka samu duk abin da yake a sallah wajibi lafazi ɗaya ne da shi, kamar misalin fatiha kuma kabara haram, duk abin da yake wajibi lafazi ɗaya ne da shi. Yake cewa to amma shi wannan Imam Maliku da ya dinga kawo saɓani na riwayoyin sahabbai Sai da ya kawo saɓani 17. Na farko, tashahhudin Ibn Abbas daban yake, wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, ya saba da na Sayyidina Umar dan Khattab, wanda shi kuma Imam Malik ya rawaito shi, Shafi'i ya rawaito shi, Hakim ya rawaito shi, Bayhaqi ya rawaito. Kuna na nawa? Biyu ko? To shi kuma na Sayyidina Umar ya saba da na Ibn Abbas, ya saba da na Ummu Salama da Huzaifa ibn al-Yamani, duka ɗaya ne nasu waɗannan su uku, wanda Bukhari ya rawaito shi, Tabarani ya rawaito shi. Shi kuma na Ibn Abbas ɗin nan ya saba da na Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Na Jabir nan da ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Hakim ya rawaito shi. Shi kuma na Jabirun nan ya saba da na Abdullahi bin Umar. Na Abdullahi bin Umar nan Daraqutni ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito, Tabarani ya rawaito. Har yau na Ibn Umar ya saba da na Sayyidina Ali. Na Sayyidina Ali nan Tabarani ya rawaito shi. Shi kuma na Sayyidina Ali ya saba da na Abu Musa al-Ash'ari. Na Abu Musa al-Ash'ari nan Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tabarani sun rawaito shi. Ana ji ko ba ji? Na Abu Musa ya saba da na Aisha. Na Aisha nan bai ya rawaito shi. Na Aisha ya saba da na Samuratu dan Jundab. Shi kuma nasa Abu Dawud ya rawaito shi. Na Samura ya saba da na Abdullahi ibn Zubair, wanda Daraqutni ya rawaito. Na Abdullahi ibn Zubair ya saba da na Muawiyah dan Abu Sufyan, wanda Tabarani ya rawaito. Shi kuma na Muawiya ya saba da na Salman al-Farisi, wanda Tabarani da Bazzaru suka rawaito. Na Salman al-Farisi ya saba da na Abu Humayd al-Sa'idi, wanda Imam Tabarani har yau ya rawaito shi. Na Abu Humayd ya saba da na dan Ubaidillah, wanda Baihaqi ya rawaito. Na dan Ubaidillah ya saba da na Anasu, wanda Daraqutni da Baihaqi suka rawaito. Har yau na Anasu ya saba da na Abu Huraira, wanda Tabarani ya rawaito. Shi kuma na Abu Huraira ya saba da na Abu Sa'id al-Khudri, wanda Abdurrazzaq ya rawaito. Mun samu nawa? Imam Malik ya ce to ya zai zama wajibi? Wane za mu ɗauka mu yi? Kowa zaɓa yi. An yi hadisin Ibn Mas'ud. To wannan hadisin Ibn Mas'ud shine wanda wato da al-Imamu Ahmad dan Hanbali da al-Imamu Abu Hanifa suka zaɓa, da shi suke yi. To afwan, na tsallake matsala ɗaya. Mun kai hadisin da ya ce ya koya min tashahhudi hannuna a cikin nan, haka ne? Ko ba buƙatar bayanin sa? Da me Imamu Malik ya kalli hadisin bai ɗauki wajabci cikin sa ba? Da shi an ce yadda ake koya Qur'ani aka koya mu, me yasa bai ɗauki wajabci ciki ba? Imami da yake ya fi faɗin ƙirji sai ce to ai da za ku zo sai mu koyar da ku. Ai a nan muka fahimci ba wajibi ba ne yin tahiyar a hadisin da kuke ba mu. Annabi ya koya mana tafi a cikin tafin sai ce i ya ce kama yu'allimuni suratan min alqur'ani, yadda yake koyan sura, karatun sura a sallah me matsayinsa? Suna ce to ai kun ji magana ta fito shikenan. Sai malamai suka kawaita. An fahimta? To shi da shahudin Ibn Mas'ud shine atahiyatu lillah was salawatu wat tayyiba, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, thumma yatakhayyaru min mas'alati ma sha'a. A wannan riwaya. To wannan shine tashahhudin da abin nan Hanafiya suke, shine tashahhudin da Hanbaliya suke. Tashahhudin al-Imam Malik na Malikiya shine na Sayyidina Umar bin Khattab, shi ya ɗauka. Dalilinsa ya ce shine wanda Sayyidina Umar sadda zai koyar a cikin jama'a ya koyar da shi akan mimbarin ma'aiki, ya ce ga yadda tashahhudi yake, ya jawo shi lafazan lafazan ciki ba wanda ya ce aka kuskure guda. Yace to wannan riwayar ta samu istiqra'i na adadin sahabban da suke baibaye da shi duka sun yadda da wannan koyarwa. Da haka Imam Malik ya ce ni shi na ɗauka, shine attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, azzakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka annabi wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, zuwa kuma ƙarshen shahada. Dan fuskanta? To kar ku rudu da wanda za ku ji sun ce isnadi ne munqadi gairu marfu'in mawqufun ala Umar bin al-Khattabi. Waɗannan duk wanda ku ja faɗan nan jahili ne da hadisi. Ta ku daga ta tasa. Idan rigimar ta taso ku dawo nan mu maganinta. Amma lalle hadisi ne marfu'i sahihi.
Ba mu soke waɗancan ba, amma wannan da yake cikin risala, wannan da yake cikin Izziya, ku riƙe ku ci gaba da yi, annabi yayi alayhi salatu wassalam. Shi ko al-Imam Shafi'i sai ya ɗauta shahudin Ibn Abbas, shine at-tayyatul mubarakatu as-salawatu tayyibatu lillahi, salamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa zuwa ƙarshen shahada. An ji wannan? To kalma ta ƙarshe, magana da ta zo cikin sifatu salatin nabi, batta mu ce a gurguje saboda lokaci. Na san mutanen suna son su ji ya na je Ghana, ya na dawo. To amma ni fa ku sani, in kuka fiye marari sai in ja karatu. Ana hadisi kuna magana wata tafiya Ghana. Kun manta limamin da muke alfahari, kuna mata shiga kafatar ta harbe shi 16 bai tsaya ba, bai yanke hadisi ba. To da haka ku yawaita marari na za a gama hadisi sai mu ƙara. Shi Sheikh Albani kamar yadda ya saba, akwai wata wuta da ya kunna a nan asibiti salatin nabi shafi na 162, ya wajaba mai magana kanta. Yana cewa faɗin assalamu alaika ayyuhan nabiyyu a tashahhudi, sahabbai sun kasance suna faɗarsa sadda annabi ya kiraye ni. Kun ji shi inda ya fi kauri. Yayin da annabi ya yi wafati, adalu an zalika wa qalu, suka daina faɗar assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai suka kuma faɗar assalamu ala nabiyyi. Saboda me? Yana son ya tabbata duniya annabi fa ya tafi, tasa ta kare, ba za ka yi magana da shi irin ta mai rai ba mai jinka. Dalilin kenan. Zai ce ai hadisin yana na Bukhari, yana na Muslim, yana na a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ibn Mas'ud yana cewa falamma qubida, yayin da aka karɓi ran annabi, kullu sai muka ce assalamu ala nabi, maimakon assalamu alayka ayyuhan nabi. Sannan sai ke cewa shi shehin kenan Sheikh Albani, wala budda an yakuna hadha bi tawqifin minhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta Ibn Mas'ud dole ya zama na annabi ne ya sa su cewa in ba ni ka ku ci assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai ku ci assalamu ala nabi, ku cire kafir mukhadaba, ku cire ayyuha ta hadiri, ta kuzance da ni da wannan in ba ni. Yace to dole zan annabi ne ya nuna musu wannan. To abin sha'awa, duk da irin kauce-kaucensa da goce-gocensa da jaye-jayensa, fa jama'a bai iya cewa ga a inda ya fahimto annabi ne ya nuna din, sai da abin da ke faɗa saboda girman Abdullahi bin Mas'ud, ba zai yi wa Abdullahi bin Mas'ud min tilqa'i nafsi haka kawai ya daina faɗa ba, da biyu ba. To wannan magana a gurguje mu bita, ko kaɗan ba haka take ba. Ya shaci abin da ya mar daɗi a ransa ya faɗa, mu kuma ba mu karɓa ba. Dalili na ɗaya, dukkan sigogin da aka rawaito da annabi na koyar da tashahhudi, babu ko da autar ishara da take nuna in ba ni kar ku ci alaika ayyuhan nabi, babu. Inda akwai wani ya taimaka ya gaya mana. Ana ji na ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan mun ɗauka assalamu alaikum annabiyu baya da rai, ba za mu ce alaika ayyuhan nabiyu ba. Ya za mu da ayoyin da suka yi muhaɗaba da shi da lamirin hadiri a Alƙur'ani? Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddaththir. Ya za a mi da wannan? Duk lamirin hadiri ne wannan. To ya ma za ka da me ka cokan wa alamu anna fikum? Shi ga shi Allah. Ko ka ce banda mu a cikin wani aya. Al-damiru bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wannan ita ce kaida ta usulul tafsir. Ya za ka yi da wannan? Ana jigo? Har yau wato cewa al'imamu Ibnu Abba Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya daina faɗar kaful hidabi alaika ayyuhan nabiyyu, mu tafi kan cewa ya daina. Shi dai bai ci annabi ne ce masa ya daina. In ka ce annabi ne ce mai kayi ƙarya, shi da ya san hukuncin yau annabi ƙarya bai ba. To abin da malamai suke faɗa, duk sanda magana sahabi ya faɗe ta bai ci annabi ne ce ba, ko mata bayu ga abin da hali hukunta ba zai yiwu a faɗe shi ba, wato ijtihadi bai da majali a ciki, to za a ɗauke ta a matsayin ijtihadi. To in ko ta zama ijtihadi, matsala ce sassauka. Wanda ya ga zai ɗau ijtihadin sayyidina Abdullahi bin Mas'ud fa ni in mai, wanda ya ga ba zai ɗauka ba ya ɗauki ijma'in sahabbai.
Da suka fi rinjaye dukkan su ba wanda ya wannan daina faɗar kafin mukhadaba suna faɗar ta. Ta wani janibin kuma ma in ga nasi ba ijtihadi, wannan ita ce ka'idar da aka haɗu kai. Kuna dalili na nawa? Na uku kenan. Na huɗu, shi kansa Albanin, shi kansa cikin sifar sallar tasa a wato shafi na 205, babul hadasi, ana fahimta? Da ibn Abu Dawuda ma'azratan mai ɗauke da lamba ta 205 da Ibu Abi Dawuda, babul hadasi ba'da tashahhudi a silsilatu ahadith da ifa na Abu Dawuda, daga Qasimu dan Muhaimirata yake cewa akhadha Alqamatu bi yadi fa haddathani anna Abdullah bin Mas'ud akhadha bi yadi wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadi Abdullah fa allamahu tashahhud fi salati. A hadisin tashahhudi na wannan hanyar wanda ya raunana har izuwa inda yake cewa wato allamahu fa zakara du'a al-a'mashi, sai ka irin addu'ar a'mashi, nau'o'in da addu'o'i da ake bayan gama tahiyya. Kun san annabi ya faɗi nau'o'in addu'o'i da ake, to sai kawo addu'ar a'mashi yake cewa Abdullahi bin Mas'ud ya koya wa dan Muhaimira irin wannan addu'a, ya ce annabi ne koya masa ita ma hannunsa cikin hannun manzon Allah. Amma da ya zo nan inda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idza qulta hadha faqad qadaita salataka in shita taqumu faqum wa in shita an taqauda faqaud. Ga abin da Albani yake cewa shazun bi ziyadati idza qulta hadha ila akhirih. Wannan lafazi idza qulta hadha faqad qadaita salataka zuwa ƙarshe, ya ce to wannan lafazi shazi ne saboda ya saba wa ijma'in hadisai. Wasawabu annahu min qawli Ibn Mas'ud. Abin da ya kamata mu ɗauka wannan idza qulta hadha faqad qadaita salataka magana Abdullahi ibn Mas'udin ce mawqufan alaihi, wadda tasa ce ta kansa, ga hadisi ba za a ɗauke ta ba. Allah ya mana lutufi jama'a, saboda ita wannan wata matsala ce da bata shafi girman annabi ba. Ya ga cewa tunda a hadisi ga yadda annabi ya faɗa, ba za a kana lafazi ba na Abdullahi bin Mas'ud a ban mai abinsa, ba za a aiki da wannan lafazi na Abdullahi bin Mas'ud. A nan bai hangi cewa Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗi magana da ra'ayi ba, kuma a matsalar ta wacce faɗari dan nan magana sallama ce. Abdullahi bin Mas'ud yana nuna cewa a wannan lafazi idan ka gama faɗa wannan kalmomi in ka so tashi, ya kora sallama. Abdullahi bin Mas'ud in mun ɗauki a can mun masa uzuri da cewa ba zai faɗi ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabi ba tare da isharar annabi ba, kuma a nan aka ce ra'ayinsa ne abin mai abinsa. Kun ga ashe a can ma da ya ɗauka fakewa da guzuma don ya harbi karsana, ba ganin girma Abdullahi bin Mas'ud ba ne yasa shi ɗaukan wannan. Bari mu ba da amsar da za su da fito da wannan, saboda na san taurin kan Albaniyawa. Da ka nake san komai mu ishba'insa da hujjoji. Misali, Abdullahi bin Mas'ud daga sunnar sallah a gunsa ba a ɗaga hannu. Daga ɗagawa na kabara, wannan ɗaɗɗaga da ake wanda Albani ya ja numfashi a kai, uku ya kawo ta a littafinsa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba ta cikin sunnonin sallah. Kaga nan bai izinin Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗa ba da isharar annabi ba, ya fatali da ita a sifatu salatin nabi, ya zama wannan sigar da Abdullahi bin Mas'ud ya saba ita ya kawo, saboda a nan ba a biya wata buƙatar ransa ko an soki alƙadarin ma'aiki haka ƙadarihi wa miqdarihi azim ba. Kuna na nawa? Kuna misali na ɗaya. A ku ƙara waɗancan amsalan, mu dawo kan inda nake son in saba muku misalai inda ya sassaɓa Abdullahi bin Mas'ud. A nan kai tsaye ya ba da hukuncin ci a baro Abdullahi bin Mas'ud maganarsa dan ga hadisi. Amma a nan gashi mun kawo muku hadisi 17, dukkan su assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ne, annabi ne koyar da kansa ya ce a bar su, saboda Abdullahi bin Mas'ud ya daga baya bayan ba mu ake na cewa assalamu ala nabi, ya ce kai Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗa da ka ba, saboda a nan an yi biya mai wata buƙata. An hadisin yana nuna annabi ya mutu baya ji baya gani, saboda aka ɗauko shi ya rushe riwaya 17 da ra'ayin Abdullahi bin Mas'ud. Kuma ya zo nan ya sassaba Abdullahi bin Mas'ud din ya mai da shi karan kadamiya, saboda a nan ba yi da wata buƙata game da Abdullahi bin Mas'ud. Kuna nawa? Shi nake cewa muna ɗaya daga cikin sigar sallah Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Wato na ɗan kawo zantutukan Albani ne tsallake su nake son in yi saboda lokaci. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yudabbiqu, wannan Muslim ma ya kawo ta.
Yana haɗe hannunsa a ruku'u, kuma har Abdullahi bin Mas'ud ya koma ga Allah baya ɗora hannu a ruku'u akan gwiwa, ta ɗabiki yake, yana nan a ciki. Me yasa bai ka ta ɗabiki ba a nan? Saboda Abdullahi bin Mas'ud ba zai yi ba da ishara annabi ba a yadda ya faɗa. Kun ga ya mance wannan, sai saba wannan ka'idar ta sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud a wannan gu. Kuna nawa? Har yau al-Imam al-Bukhari ya rawaito cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya kasance na iftirashi a sujada, shimfiɗe hannu, wanda muka ta karanta hadisan hani. Shi ya ce shimfiɗe wanne sun ba ɗagewa. Kun ko abin saɓani ba mu kawo ta ba saboda rashin izinin malamai da ita. Me yasa a sifatu salatin nabi bai gano wannan cewa Abdullahi bin Mas'ud ba zai yi iftirashi ba da tawqifi na annabi ba, ya bar ta bai kawo ba sai inda ya ga an taba ma'aiki a iya fahimtar sa shi hadisin da zai iya ya ga mai mutuncin annabi, a nan ne ya ga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ba zai yi ba da isharar ma'aiki ba. Ku taya ni ƙirga muna nawa. Har yau ya inganta cewa Abdullahi bin Mas'ud yana yi wa mutane limanci a sahun mamu ba tare da ya wuce gaba. Amma duk hadisan da ya kawo nasu bai maganar shiga cikin layin mamu saboda Abdullahi bin Mas'ud zai yi da tauqifi ba, sai a inda aka ce ayyuhan nabi, a nan ya ga wannan. Kuna jin wannan? To jama'a, saboda larurar lokaci mu tsaya iya hudun kawai. Duk wannan fatawoyi ne waɗanda a Bukhari da Muslim suka na Abdullahi bin Mas'ud ya ban masa, bai ɗauke su ba. Sai inda ce assalamu alayka annabi, ya ce a ba za a ce assalamu alayka ayyuhan nabi ba, saboda gashi Abdullahi bin Mas'ud yana ce assalamu ala nabi, annabi ya tafi ba shi. To mu kuma mi ta gwari, mu abin gwari gwari da hankalinmu, mu kaddara ma duk ba waɗannan adilla ya ɗauki fatawar Abdullahi bin Mas'ud a ko ina bai saba mata ba. Ga tambaya, zai iya yadda ya amsa sanda ma'aiki kirayi alaihi salatu wassalam, idan aka zauna tahiyyan nan, tunda dai kuwa san a ɓoye ake a tahiyyatu lillah, za a zo assalamu alayka ayyuhan nabi, a zuci ake ko a bayyana ake? Dan Allah shi Albani da mabiyansa za su yadda sadda annabi yake duk wanda ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi nan yana ji, ba za su yadda ba. To me hikimar canja lamirin bayan bashi, tunda duk magana ɗaya ce? Ai san da yake da ran ma ba ji yake ba su a gurin. To tunda baya ji ne na sauya lamiri a ce ya mutu a sake lamiri. Idan kuma za su iya cewa a'a sun yadda yana ji, su fito su faɗa, za su ce sifar Allah ce. Kaddara ma a bayyana ake. Ina jin watakila dai a ka'idar ji na al'ada irin namu, mai kaifin ji ya iya jin duk wanda yake magana a masallacin ma'aiki, amma wanda yake Quba ya zaka ji shi, wanda yake Dammam ya zaka ji shi, wanda yake Najd ko Tabuka ko wanda yake Makka ya zaka ji shi, balle wanda yake Sharqul Awsat, wanda yake Jaziratul Arabi, banda mu na Afirka. Sun yadda ko da a bayyana ake yi fa a kaddara a bayyane annabi zai ji, sun yadda? Ba za su yadda ba, ba kuma za su yadda ba, kuma abun su shirka ne, yadda da haka rainin hankali ne. To me na canja lamirin ta inda zaka gane yaƙi ne kawai, bazawarin yaƙi aka ɗaura na farmaki kan mutuncin ma'aiki.
Allah ya ƙara basira.
A fahimci wannan. Sannan ka juyo masa sannan zaka ga me lamirin, me hikimarsa ta a sauya lamiri. Mutumin nan da abun ka dawo ba ji yake, sabda yake da ran, zaka ga rasu mana ba ji yake ba, me na sauya lamirin? To ta inda za ku gane al'amura ne da akwai al'amura a ciki. Allah ya mana magani. Jama'a, a ƙarshe shawara ta gare mu, daidai da kuke jin batutuwan nan suna zuwa, to wallahi kowace mas'ala ke ƙetare ta akai. In za a bi dalilan da malaman suka jingina kai kan su gina abin kai, wato al'amarin ya fi ƙarfin wannan lokacin da muke da shi. Da haka ku daɗa imani da cewa abin duk da suke kan nan da wanda yake cikin littafan nan ba san rai ba ne, da dalili suka faɗa. To da kuke son muku bayanin tafiya Ghana, alhamdulillah na je Ghana lafiya na dawo. Kun bi ni ne a kuke son muku jawabin tafiya? Me yana ku bi ni mu je tare da ku ku gano? Ya wato na a ga lauya kun samu a kusa da ni. Barin haɗa ka da wata aya ko ta 71 ko ta biyu ko ta 72 cikin Nisa'u, suratul Nisa'i, tunda dai kai mahir ne mahaddaci. Jamin ya ayyuhal ladzina amanu huzu hidrakum famfiru thubatin nawinfiru jami'a.
Fa inna minkum wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qala asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Haka ne? Wa in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka allam nakum ma'akum. Ku ja mu mana, ni ba ma da ci ba ne. Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. To na baka amsa da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, yake cewa ya ku mu'minai, infiru subati na winfiru jami'an, ku bazama, ku zu hizrakum da farko, ku shiga taitayinku, in ji ma'ali Ubangiji. Sai ce sannan infiru, ku bazama, subatin bundu bundu, ayari bayan ayari, na winfiru jami'an, kuma ku fita gaba ɗaya kamar misalin an tsinka carbi. To wannan ta ishe ka amsa. A dai taƙaice an yi gane, alhamdulillah, kuma abin ya ba mu mamaki, duk da ba mamaki a aikin Allah. Ni darasi ɗaya na ɗauko, ‘yan uwa da yawa sun ɗauko kowa irin nasa darasin, wasu ma daga ‘yan uwa ta waya da saƙonni mun haɗu da su, abin da suke gani muhimmi a tafiyar wanda suka samu labari. Ni kuma na ganin watakila a ido na ni bai kai ya ƙurar taga ba. Sai a ce mun ji za a gayyace ka Amerika, an baka gayya za ka Amerika. Ko mece ce Amerika kuma? An bani gayya za na Amerika gaskiya ne. Amma ni ba wannan muka tare da su sun tattauna da masu gayyar, domin hakika shi mai ba da gayyar ma daga Amerikan ya taho, dama ya faɗi sharaɗinsa zai zo a shekara in zan zo saboda batun gayyar. Ya kuma yanko tikiti ya zo Amerikan, ya zo Ghana ɗin, muka haɗu da shi, ya ce to kasa-kasai sun cika musu New York. Kana aila ana magana tare mu a rediyon gidan rediyon Bello ɗan Dago. Shi kuma Ubangiji gashi ya ware volume ɗin a Voice of America. A gaskiya don kan mu tafi da yawa, ni wannan ba na ƙirga shi cikin wani abu. Dan ni a ƙa'idata, ko da Allah suna cewa za su zo a sa rana, na ji daɗi da suka ce ni zan bayar, da watakila da su za su sa ma za mu yi saɓani da su. Ni a guna zuwa New York bai fi zuwa Kutu-Kutu ko Ƙarƙarku ko Azari ko Bauchi ko Zaria ko Kaduna ko Gombe ko Argungun ko Enugu da suka bani gayya wani wata 9 wani shekara guda ba. Kuma yanzu daga ganin Amerika in kunshe kai, ni ba tsari na ba ne haka. In kunshe kanta ba Amerika in bar waɗannan, to ina kuma maganar ma'aikin da ake. Ban kuma ce na raina ba, Allah ya girmama ka girmama, amma su mutane nake son wasaiti. Ana fahimta ta? Na san dalilin ku kishin abin ne da ƙaunar Allah ya sa, saboda za a so hasken Allah ya je Amerika, musamman irin al'amuran da suke faruwa yau a cikinta. Alhamdulillah, wannan kam haƙiƙa an yi, kuma za su zo za a tsara lokacin tafiyar. Wani yana cewa da ni Allah da zan yi tari, na ce ko kaji nan da gana aka ce 22,000 aka dinga ɗora hannu aka gaji ana cewa Amerika wani na zan yi tari, ya fa san me ake nufi da wannan. Ni babban darasin da na ɗauka da muka shiga wannan surkuki, don abin da ya faru su a yadda suka ji kuna kabbara da aka ce za a Akara suka tare mu, babbar birnin tarayya ɗin na Ghana, zuwa garin da aka yi taron. Su sun zace za ku yi halin mazaji irin yadda kuka saba yi, da za mu fito a jirgin saman nan mu fito far tuwon faifai, suka je da motoci shimfiɗa shimfiɗa, har da masu firinji a ciki wallahi. Ya zama na dai sai koko aka dinga yi, ni ana son a sa na a mota ni kaɗai, su ma kuma da sharwa alƙali da malam ba a sa su mota ɗaya, na ci to ta ya za a yi tafiyar ta yiwu. Ni da kyar na makalla mutum ɗaya, shi malam ba haka suka sa shi a mota dinga tafiya kamar korma. To Allah kuma sai sa hikimar da ni ta yi, dan tafiya ce doguwa. Wallahi daga Akara ɗin ma kamin mu je garin da aka yi taron, wato alal aƙalla dai mu ce daga nan zuwa Sokoto daga Kano tafiya. Aya ce ta Alƙur'ani, ita na ga ta fassaru a tafiyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
Kuma sannan sai ce inna Allaha baligun amrahu. Ku duba magana ce daki daki ko ce zaman kanta take. Sai ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran. Wannan sai na ce to ita tafiyar fasar wannan aya ce. Da farko sai ja mu zuwa ga jingina a babban bango, ya nuna mana duk wanda ba shi ba ƙarya ne, tusa talatala ne. Wanda duk ya jingina da wani ba Allah ba ya hasara, uwarsa ma ta hasara haihuwa. Wannan darasin da ya ban, ba gwamna ba ko shugaban ƙasa ne nan gaba zai ja da ni, ba zan ɗar ba zan ja da shi kowa. Wannan sai bani darasin risina wa wani Allah sai dai akan gaskiya, akan ƙarya risina wa wani Allah asara ne. Aka ce an rufe mu a dalla ɗan da ku. Allah ya ware muryan nan ya ta tsallake Kwatano, ta tsallake Togo, ta shiga Ghana, ta tafi har Burkina. Daga Akara kawai kan mu je inda suka yi gayyar, tafiya ce ta kimanin kilomita 750. Amma wallahi waɗanda muka je tare da su sun gani. Kamin mu shiga garin nan, ɗan adam fitowa ke ko ta ina, saboda babu gidan da Allah bai kai kasa ɗin karatun nan da muke ba. Wallahi al'azim. Kulluwa suke ko ta ina. Ai daga shiga ta ma'aikata na albadar din akai yadda abin nan yayi Abu Ayyuba shi ya soke raƙumi, ni ko kawo katan balami suka kayar, ni na yanka shi da hannuna, aka gaso min karfatarsa. Nan kuma sai Ubangiji yayi wata bakan damiya, sai ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran. Kowane mata gugu za a ce banni ni ne mai riƙe da stiyari, ni ne controller. Idan kaga ba a yi ba lokacin da na nufa ne bi ba, kar ka kalli wani. Saboda haka ni yanzu babu ma wani batun waiwayi, ko ma ku fito ku ba da ƙuri'u ranar zaɓe ko kar ku fito, wannan ayar ni yanzu ta gama ban ƙuri'a. Saboda haka sai da aka zo suna ta damuna, an ga wasu takardu ana rawa, na ce ni tuni yaƙini na wuce wannan maganganun yanzu, ba ni da wannan lokaci. Mu kuma jingina ga Allah, kan mu ji tsoron kowa sai ubangijin da ya